Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da wani mayan son zuwa Dubai, kuma wai iya wuya sai ya je ko babu ko sisin kwabo ya tsinci talatarsa a Laraba, shi kuwa wani ɗan cana mai kamfanin takalma a Kano, bindiga aka yi zargin ya ɗauko wai zai harba mai aikinsa ɗan Kano saboda ya fito fitsari.
Har ga Allah hankali na tashi, gabana ya faɗi. Ina ta ƙoƙarin yadda zan escape ɗin kaina in ɓuya kai ya harbe ni.
Tabɗijan, wannan fa shi ne kare zai kashe ragon layya kuma ga sallah tana zuwa, majiya aka ƙare. Bizi aka ce ba sata ba ne, wai idan me shi ya gani sai a ba shi abinsa.
Da san so nake na sata, wando ne da ni a jikina da babban hijabi, zan yi ɓoyewa ba tare da kowa ya sani ba.
Wata mai hijabi kenan da ta raka ’yar uwarta ɗebo kaya daga ɗakin saurayinta za ta koma gida tun da dai ta shirya. Ita kuma aka yi zargin ta saci MP3 ɗin saurayin da kuɗi a bankaɗan katifa. Wai, to ma ji ko an ƙyale ta? Jami'an Karota sun yi wa dakarun Hizba wani babban kamu na wasu ƙaratan maza masu gajerun wanduna da suka yi ƙazamin goyon goyo mai kama da a tsokani Hizbar a baburin a daidaita sahu, wai za su je gidan rawa su yi gasa.
Ba ƙarya ba ne ba, gajerun wando ne a jikinmu, amma gaskiya maganar Allah ba fa wani abu da ya shiga tsakaninmu da su. Ɗaya ne dai kawai aka yi wata kan wani.
Magidancin nan da aka yi zargin ya ɗauki matashiyar nan da ta guje wa shan maganin cutar sida ta kuma koma gidan jiya, wajejen zurot da ɗanbare, sakamakon gwajin cutar sidar da aka yi masa ya fito.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To fa bayan darar akwai wata cacar, baya ta sake haihuwa ku biyo mu. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba laƙabin ta bawa ranar samu, ko da dai wasu sun ce, ai, Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Larabar ake gane ta. To, mu ma sai mu ce alamu na nuni da cewar shirin namu na Larabar fa zai mana kyau, amma fa sai dai gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin jerin rahotannin da shirin ya ƙullo, za mu da zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Babban sifetan 'yan sanda na ƙasar nan, IG Alƙali Baba Usman, ya ce yanayin haɗin kai da ya gani a tsakanin gwamnatin jihar Kano da jami'an tsaro da al'ummar Kano babban nasara ce ga ci gaban tsaro. Alƙali Baba Usman ya bayyana hakan ne a yau Laraba a yayin da ya kai ziyara fadar gwamnatin jihar Kano. Kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci da ke Kano ta ce za ta naɗa sabbin alƙalai a kotunan shari'ar Musulunci su 34 wanda za su jagoranci shari'ar Musulunci. A nan kuwa ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, Mahmud Uba Gurjiya, ya buƙaci Majalisar Dokokin Jihar Kano da ta nemi gwamnatin Kano ta gyara musu wutar lantarki da ke yankin Kumurya a garin Dususu. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakadiya Salma Hamisu Musa za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi zubar gade ƙazamar faɗuwa a jarrabawar kwalafayin. Ƙarshe kuma aka ba da wa'adin kwanaki 4 kacal wai a ciki za a biya kuɗin rijistireshin ɗin NECO.
Za mu fara da saƙon Aliyu Ibrahim inda yake cewa gwamnatin jihar Kano ki duba halin da iyayen ɗalibai suke ciki. Allah sarki talaka, Allah ya kawo mana mafita. Saƙo daga Hamza na gaske. Gwamnati ki shiga wannan lamarin. Saƙo daga Aisha Ibrahim. Ilimin talaka sai haƙuri. Saƙo daga Siraja Injiniya. Gwamnati ya kamata ki tausaya wa talaka a duba halin da iyayenmu suke ciki. Saƙo daga Nafisa Salisu. To Allah ya sa mu dace wannan lamari haka. Saƙo daga Khadija Ɗanbare. Subhanallahi, ilimi ya zama na masu hali. Sako daga Aisha Muhammad. Allah ga mu gare ka, ilimi dole ko dai biyan kuɗin dole. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. A gaskiya wannan gwamnatin ba ta yi mana adalci ba. Sako daga Fatima Muhammad. Gwamnati ki tausaya wa ɗalibai. Sako daga Aisha Muhammad. Za mu karkare sakonnin da na Maryam Musa inda take cewa anya kuwa za a bar ɗan talaka yi karatu. Masu sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda jami'an Karota suka yi wa dakarun Hizba wani babban kamu na wasu ƙaratan maza masu gajerun wanduna da suka yi ƙazamin goyon goyo mai kama da a tsokani Hizbar a baburin a daidaita sahu, wai za su je gidan rawa su yi gasa.
Tun da ni ne direban a dai samu na ɗauko su su huɗu, mata biyu maza biyu. Sai da muka zo Dan Agundi, ashe ita yarinyar ɗaya ta koma cinyar ɗaya. Muna zuwa Dan Agundi, yan Karota suka taso suka ce gaskiya bai kamata ba, waye da waye, kaza da kaza.
Kuma kai kaga ya kamata?
Gaskiya dai bai kamata ba ɗaukan da aka yi, ka ga mace akan cinyar namiji, ka fito titi da ranar Allah ana ganin ka. Gaskiya ni kai na ban ji daɗin abin da ya faru ba.
To tun da dai wannan direba ne, sai kuma masu ƙazamin goyon a baburin a daidaita sawun samfurin a tsokani Hizbar, da gajerun wandunansu ‘yan ɗigil-ɗigil kamar za su ƙetare wuta, ashe masu kama hanyar faɗawa ne.
Eh, ba ƙarya ba ne ba, gajerun wando ne a jikinmu, amma gaskiya maganar Allah ba fa wani abu da ya shiga tsakaninmu da su. Ɗaya ne dai kawai aka yi wata kan wani, shikenan abin da ya faru.
Wai kai wandonka an ce ƙato ne dogo har ƙasa buje.
Injuwa gajere ne wando na.
Kana da wani nadama?
A mun yi nadama sosai gaskiya, muna roƙon ma wanda suke su ma Allah ya shirye su.
To kuma wani abin mamakin shi ne a cikinsu har da ma wani mai dogon gemu.
Wai na ganka da gemu. Akwai gemu ko babu? Ca ne akwai gemun ko dai idona ne bai gani daidai ba?
Akwai.
Shi gemu alamun menene wai?
Ni ban san ma me zan ce ba gaskiya ne.
Wasu sukan ce gemu wata alama ce ta nagarta. Ko kai naka na wizi ne?
Sai ka bashi amsa.
Ni ban san ma me zan ce ba gaskiya ne.
Kai ba a maka askin ba ne?
Sun mun aski.
Amma na ga ba su aske gemu ba. Ko baka nuna musu gemun ba ko ba su gan shi ba?
Ni ba ni ma da ta cewa kai. Ba ni da ta cewa akan ɓangaren nan.
To su ma fa matan dai sun ce ‘yan Adamawa ne, kuma wai gasar rawar ce kawai ta kawo su kanan, suka kuma sauka a gidan wani yayansu, wanda suka ce shi ɗin ma kanwar ce duk hakan take, ɗan sitidiyo ne mai waƙa.
Shi ya tafi studiyonsa, shi mawaƙi ne.
Shi yayan naku?
Eh.
A can Adamawa kuna irin wannan rawar ko kuma a'a sai a Kano?
A'a, sai a Kano.
To fa su ma cikinsu matan har da mai hijabi, wataƙila ko ita ce ta ɓangaren mai gemu.
Na ganki da hijabi, rawar da hijabin ake?
A'a, ba da hijabi ban, an je cirewa ake.
Shi hijabin naki ne ko a nan Hizba aka baki?
A nan ne na sa.
Me yasa aka baki hijabin kika sa? Kayan jikin naki ne watakila ake gani?
Wando da riga ne a jikina.
Wai ke kin taɓa zuwa Kanan?
Shine sai na zauna a kafan wannan mai farin riga.
Shi wancan mai farar rigar wane irin wando ne a jikinsa, dogo ne ko gajere?
Gajeren wando.
Kin san su dama?
Eh, mun waye su, wurin aikin mu ɗaya, wurin muke rawa dukan mu. Saboda da ce na sani ni ma karan kaina ba zan yadda in yi abun da zai taɓa musu rai ba har ni ma su kawo ni, don saboda ba mutunci ba ne. Sai haƙuri su gafarce ni.
To su ma fa mazan sun bi sahun matan ne, domin ɗayansu ya ce carbi za su runguma, su ta hailala da salati suna ta tuba da istighfari.
Tsakaninsa da Ubangiji Allah zai gafarta masa. Tuban da ba a so ka yi, tuban muzuru, ka ce ka daina abu daga baya kuma ka zo ka ci gaba.
To, kwamandan hukumar ta Hizba de, Sheikh Muhammad Harun Ibn Sina ya ce, Duk da tuban nasu ba za su bar su ba, har sai sun gayyato magabata.
Ko kaɗan hukumar Hizba ba za mu lamunce wannan ba, ko kaɗan ba za mu bari ba. Kuma na ce yanzu ba za mu sake su ba, sai mun kira iyayen in har da sanin su, su ma za mu hukunci, za mu shari'a da su. Kazanta ta yi yawa a ce a gari irin na Kano, kuma gari na shari'a, sannan garin Hizba, a samu matasa da 'yan mata waɗanda 'yan mata nan su zo su hau cinyoyinsu akan adaidaita sahu, duk jama'a suna kallon su suna Allah wade da abin, har su kansu 'yan karuta suka kai wannan abin yayi kazanta da yawa, suka ɗauko su suka kawo mana su.
To labarin da shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma magidancin nan ne da aka yi zargin ya ɗauki matashiyar nan da ta guje wa shan maganin cutar sida, ta kuma koma gidan jiya wajejen Zurot, Jambulo da Ɗanbare, sakamakon gwajin cutar sidar da aka yi masa ya fito aka nuna masa.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To fa sai dai a yi wa Ubangiji godiya, a yi wa ma'aiki salati, domin dai Allah ya tsallakar da fargabar, saboda wannan magidancin Allah ya tsallakar da shi bai ɗauka ba, don haka sai ya ringa farin ciki da hamdala, an nuna masa sakamakonsa lafiya ƙalau, kuma har ma yana ta faɗa bakinsa na rawa.
Eh, an gama lafiya.
Ya kaji da kaji?
Alhamdulillah.
To mai sauraro, sai dai fa an ce bayan dara akwai wata cacar, domin dai baya ta sake haihuwa, saboda a lokacin da aka je ɗebo kayan matashiyar daga ɗakinsa, za ta koma gida tun da dai ta shirya, har ma kuma yayarta ta raka ta ɗebo kayan. To fa an yi zargin ita kuma yayar tata ta saci MP3 ɗinsa a ɗaki da kuma kuɗaɗe a bankaɗan katifa.
MP3 da noodles na kunne da wasu 'yan canji na haka, sai kuma a gida ne.
To da yake dai shi ma hukumar Hizba ya sake kai nasa ƙorafin, don haka sai aka gayyato ta, tana zuwa kuma sai ta amsa cewar ita fa MP3 ɗin kawai ta ɗauka, kuma ko ita ɗin ma ba da niyyar ta sace ta ta ɗauka ba. Tunda dai an ce IBZ ba sata ba ne, idan me shi ya gani sai kawai a bashi abinsa.
Da san so nake na sata, wando ne da ni a jikina da babban hijabi, zan yi ɓoyewa ba tare da kowa ya sani ba. Confirm na yi kuskuren abin da ne, saboda ni na je na ɗauko mishi, da ban ɗauko mishi ba da ba haka ta faru ba.
To da yake dai magidancin ya ce ya bar wa Allah sauran, sai ta ce ta gode.
Yawa kansa adalci, ya min adalci. Da ya ce memory card, MP3 da memory card, amma ya ƙyale kuɗi da wannan me ake ce mishi da Bluetooth.
To magidanci sai mu ce gobe ma ka ƙara, ku kuma ’yan maza sai ku kiyaye. To a nan kuma wani mayan son zuwa Dubai ne, kuma wai iya wuya sai ya je ko babu ko sisin kwabo. Ya tsinci talatarsa a Laraba, al'amura suka rigingine masa ya ringa kallon sama a ƙasa. Ga dai jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin.
Matashin Musa Adam ɗan garin Potiskum da ke jihar Yobe ya faɗa hannun wasu matasa ne tun watanni 2 da suka gabata, wanda suka karɓe masa kuɗinsa naira 236,000 da zummar za a sa shi a cikin jirgi ya lula da shi ya kai shi ƙasar Dubai. Sai dai fa abin ya gagara domin tsawon lokaci matashin ya ji shiru. Matasan dai sun haɗar da Musa Yusha'u mazaunin unguwar Hotoro Tsamiyar Boka, sai kuma Abdulkadir Musa ɗan garin Kaduna da kuma Sa'adu Ɗahiru shi ma da ke garin Potiskum ɗin. Daga bisani dai an kamo ɗaya daga cikinsu, wato dai Musa Yusha'u da ke Hotoro Tsamiyar Boka, bayan kuma ya gurfana a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hotoro kusa da masallaci ƙarƙashin shehin malami alƙali Abdu Abdullahi Waiya. Bayan an karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, take amsa. A nan ne kotun ta yanke masa hukunci na ɗaurin watanni 6 a laifin farko na haɗa kai wajen aikata laifi, ko kuma zaɓin biyan taron naira 15,000 a laifi na biyu ma haka.
Wato laifin zamba cikin aminci, sannan kuma zai biya kuɗin ramko, wato dai kuɗin da suka karɓa masa naira 236,000. Bayan kuma kammala hukuncin ne aka danka shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Inspector Nuruddin Ibrahim Sali, don wucewa da shi. Mun kuma ya mai yiwa don jin ta bakinsa, amma ya ki cewa komai. Haka ma abin yake a gurin matashi Musa Adam ɗan garin Potiskum wanda aka karɓo wa kuɗin, shi ma ya ki magantuwa da mu. Shi kuwa wani matashi Sunusi Haruna roƙo yayi ga babbar kotun shari'ar musuluncin da ke Hotoro kusa da masallaci ƙarƙashin shehin malami kan cewa yayin yi masa shari'ar a yi masa adalci.
Na taho da buhuna a hannu, buhun na gwangwan ne, ina tsince-tsince. To sai na ga wata bola ta yi tudu, sai na ga wasu gwangwanaye na fara tsinta, sai wani mutumi na gan shi ya zo da wasu yara. Sai na fito ya riƙe uguna, ya ce mun ɓarawo ne ni, ba bai ga kayansa a guna ba. Fata na ni wannan kotu mai adalci ta tausaya mun, ko iyayena ne a sanarwa yau kwana na 5 a siyal.
Kuma ko da shehin malamin alkali Abdu Abdullahi Waiya da ya zauna sai ya umarni da a karanta masa kunshin tumar da ake masa, inda aka karanta masa cewar ana zargin sa ne da yunkurin aikata sata. Kuma ko da aka duba gabas da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya karasa wani mai suna Patrick. A nan ne court cikin adalcin nata ta ce a sallame shi, amma fa kafin a sallame shi sai an tsatsala masa bulala har guda 15. Bayan kuma shashshauɗa masa ne aka umarce shi da ya tafi abinsa. Allah kyauta ya kuma tsare mu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sanna Abubakar. To a nan kuma wani ɗan Cana ne mai kamfanin takalma a Kano, aka yi zargin ya ɗauko bindiga wai zai harba mai aikinsa ɗan Kano, saboda ya fito fitsari. Tab ijan. Wannan fashi ne kare zai kashe ragon layya kuma ga sallah tana zuwa, kuma domin jin koya aka ƙare daga ƙarshe ga jakada Abba Isa Muhammad.
Shi ko wannan mai jan idon da ya zo sai ko ya bashi mari a geya, shi ko da ya mare shi ma ya juya sai ya rama.
Waye marin na farko?
Shi mulmuli zai shige banɗaki, shi kuma wannan mulmulin zuwansa da ya sai ko ya bashi kafa ya naushe shi. Wai dan me zai dake shi ya rama? Shikenan sai aka kama kokuwa, kicici ciki ake ta kokuwa.
A gabana masa ya ɗauko bindiga ya kifa wa Halifa mari, ya ɗauke ke buga mai shi mai gidan, shi mai kamfanin ko bindiga sai cewa wai razana shi kuma har riƙe shi aka yi. Mu kuma gaskiya ba mu yadda ba, yanzu mu hankalin mu a tashe ki, mu a san yanda za a yi.
Wannan kamfani ne?
Hungry, gidan masta. Kwana kasuwa.
Wasu daga cikin ma'aikatan kamfanin kenan bayan faruwar lamarin da tsakar ranar yau Laraba a rukunin kamfanoni da ke Sharaɗa kusa da kwanar kasuwa. Haka zalika, matashin da ya zargin cewar mamallakin kamfanin ɗan Cana ya yi yunkurin bindige shi, ya yi mana ƙarin haske game da yadda lamarin ya samo asali.
Sunana Ahmad Ibrahim Ahmad kan Karofi.
Wanda suna aka fi kiranka da shi?
Halifa Tanga. Fitsari ya kama ni. Sai na zaga daidai ƙofar banɗaki sai na hangi shi wannan injinan da muke aiki da shi.
Ya sunansa?
Laguwa ake ce masa, amma mu mulmuli muke ce masa, farar fata ne dan Chinese. To shine sai na gan shi yana dukan wani operator namu Usaini, akai yana dukan sa haka shi ma yana rama, yana dukan sa yana rama. Sai muka clashin da shi daidai ƙofar banɗaki da zan shiga. Kawai sai yake ce min Halifa, which one working? Sai nake ce masa parking working. Wai parking fuck you. Kawai sai da ke ni da kafa. Sai ni kuma wannan zagin da dukan sai ya bata min rai, kawai ni ma sai na kai masa hannu. Sai muna kokawa muna kokawa na dake shi da ya dake ni. Sai aka ce mu fito waje. Raina ɓace, shi ma ya shiga cikin gidan sa ransa ɓace. Ya je wa yan uwansa bayani. Ban san dai me ya ce musu ba. Kawai sai ga mai gidan ya fito.
Shiwa?
Steven, shi mai gidan kenan. Shi ma dan can ne China. Sai ya fito da shi da Abdurrahman manajan kamfani da kuma wani Mudi lauyan kamfanin. Sai suka fito, ni kuma ina cikin rumfa ta motoci da suke ajiyewa. To kawai sai yana zuwa sai suke cewa an tsuguna an tsuguna. Ni na ɗauka zuwa zai musasanta maganar abin da ya faru, kawai sai ya rufe da duka yana kwaɗa mun mari yana buga mun takalmin kafarsa. Sai ya ɗauke keke ya buga mun shi, na kasa hannuna na blocking ɗin keken. To shine fa ya fusata, wai suna ta bashi haƙuri ya ki hakura, ya je gida ya ɗauko bindiga wai sai ya harbe ni. Da ƙyar ƴan uwansa suka riƙe shi suka ƙwace bindiga.
Kai lokacin da ya ɗauko bindigar ya saita kai a kaji?
Har ga Allah hankali na tashi, gaba na ya faɗi. Ina ta ƙoƙarin yadda zan escape ɗin kaina in buya kai ya harbe ni.
Wai guduwa kai da kaga bindigar?
Ba guduwa ne ba, saboda ba in na gudu ma fili zan fita, saboda haka sai nake buya a bayan motoci.
Kai me kake buƙata?
Ni ina buƙatar kawai hukuma ta karɓar min haƙƙina a gurinsa in ina da shi. Yan uwansa ne da ƙyar da kokawa suka murɗe shi suka ƙwace.
Sai dai duk ƙoƙarin mu na jin ta bakin kamfanin hakan mu bai cimma ruwa ba, domin kuwa batun ya je ga jami'an 'yan sanda, hakan ya sa muka tuntuɓi DSP Abdullahi Haruna Kiyawa,
Akwai rahoton da muka samu akan haka, wanda yanzu haka mun tattaro su gaba ɗaya domin gudanar da bincike akan wannan lamari.
To akwai bindiga da aka ce ya yi amfani da ita yana mai barazana ko kuma yunkurin harbinsa.
Eh, ai yanzu muka samu korafin, kuma insha Allahu duk abin da muka binciko, abin da ya bincike nuna, za mu sanar da ku yadda ake ciki da kuma matakin da za mu ɗauka.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da akan zargi bakin haure da cin zarafin 'yan ƙasa, musamman waɗanda suke gudanar da aiki a kamfanoni. Abin jira dai a gani shine matakin da rundunar 'yan sandan za ta ɗauka idan ta kammala bincike. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To, Abba, karfa ya ce biri ne ya kama da mutum shi ya sa ya yunƙurin wannan harbi. Tunda dai rahotanni na nuni da cewar an ba shi lasisin bindigar ne saboda farauta, kai, ba wani nan, kawai dai wataƙila kare ne ya yunƙurin kashe ragon layya kuma ga sallah tana zuwa, to mun sa na mujiya, mun kuma buɗe na zomo, maji mai mahukunta za su, kuma kafin mu ƙarƙare, ga jakadiya Nafisa Ahmad da ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, inda muka fara gangara a kan kimiyyar rana.
Rana ta haska baiwa, baiwa ta haska kowa.
Idan mai sauraro bai manta ba, makon da muka yi bankwana da shi, masani Salisu Gwadabe ya yi mana bayani akan yadda idan aka yi sama ake samun sanyi. A wannan mako kuma zai ɗora akan yadda idan aka yi ƙasa kuma ake samun zafi.
Wasu abubuwa ne da suke faruwa a ƙasa. Compressional forces, akwai tensional forces, akwai high pressure, akwai high temperature. Yanayin zafin duk su suke kawo yanayin zafi a ƙasa. Isa kike ganin a ƙasa ake samun girgizar ƙasa, a ƙasa ake samun dutse aman wuta.
Rana ta haska baiwa, baiwa ta haska kowa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad Baba Suda.
To, mai sauraro, daga rahoton ranan ne, mu ma shirin na wannan rana za ya dangwali birki. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Tijjani Adamu Baban Amna. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.